Ne aura, idan ya auri yarinya amarya budurwa, yana da matarsa dama tsohuwar zuma da ke ake magani. Yana da matarsa wata gyatuma gyatuma haka, sai ya je auro budurwa. Ya auro budurwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka zauna a ɗakin budurwan nan sai ka mata kwana 7. Shine za ka yi kwana 7 yini 8. Kwana 7 yini 8 sai ka bar ɗakin. Daga nan sai ka je ka ɗakin uwar gida, sai matan za a zo a zaunar da su su yi tsarin ya za su raba kwana. Idan suka ce mun raba kwana ɗaya ɗaya muke so ka dinga yi, shikenan. In suka ce a'a biyu biyu muke so, wannan ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin su ne. Sai dai idan ka ba da shawara ka ce to amma ni ina inda za ku yi ba ku shawara. In suka ce a'a malam kar ka yadda ka sa mana baki, ba har ka bace wannan, sai ka jawo kai shiru. Ba haƙƙinka ba ne. Almabit haƙƙin mata ne. Su suke da damar su tsara kwanakin da za ka dinga yi da su. Kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 5 5, kwana 6 6, wannan haƙƙin su ne ba haƙƙin ka ba ne. Su za su zaɓa abin da suke ganin zai fitar da su. Sosai ma kuwa su za su zaɓa. Idan budurwa ce in ka auro ta budurwa sai kai kwana 7 a wajenta. To daga nan sai ka je ka ɗakin matarka ta da tsohuwar. Idan suka zauna suka ce kwana 1 za mu na, sai ka ce kai kwana 1, sai ka zo nan kai kwana 1. Mun gane wannan? A ina ake fara rabon kwana? Za ka koma can ne ka ɗauko rabon. Malamai suka ce me yasa za ka koma can? Ba za a ce to yanzu na gama miki kwanan ki 7 kuma zan fara rabon kwana akan ki ba. Suka ce saboda wancan ta jima babu miji. Ita wannan tana tare da mijin har kwana 7. Wancan ta jima babu miji, da haka aka ce a faro lissafi daga kanta. Kuma gane kimar? Da haka sai ka je ɗakin ta kai kwana 2, sai ka dawo nan kai kwana 2, sai ka can kai kwana 2. Da kabarin ne. Sai yake cewa in kana bikran wa talatan in kana sayyiban. Sannan idan bazawara ya auro akan matar shi ta gida, to yanzu zai yi kwana 3 ne ita. Malamai sun tattauna game da hikimar da yasa aka ce a yi kwana 7 a budurwa, kwana 3 a bazawara. Sai malamai suka ce hikimar shine a tsakanin kwana 7 in dai namiji a kowane dare ko a kowane yini zai iya mu'amala da matar shi sau ɗaya, suka ce a wannan kwana 7 ɗin in Allah yadda zai iya buɗe jikinta. Ita kuma bazawara dama ita taɓa yin miji. Muna maganin bazawara wadda aka tara ta, ba bazawara da an ɗaura miji ya sake ta ba. Wani akwai saɓani a kanta. An gane sannan? Ko kuma bazawara da mijinta sake labule ba su tara ba, irin wanda akwai saɓani a kanta, matar da an ɗaura mijinta ya mutu ba su tara ba. To wannan kuma dama jikinta dama abu da yake. Tsawon lokacin tana babu miji tsakanin lokacin za ta yi idda, in iddan mutuwa wata 3 da kwana 10, in iddan saki wata 3, jikin ya ɗan rufe a kwana 3 insha Allah ta'ala zai buɗe. To shine hikimar musulunci na wannan a bata kwana 7, wannan a bata kwana 3. Allah ya sa mu fahimci hikimar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in bazawara ce za ka zauna a ɗakin da tsawon kwana 3. Bi kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin ma yake cewa alil bikri sab'atu ayyamin, budurwa za a mata kwana 7 a ɗakin ta. Wani sayyibi salasun, bazawara kuma idan an auro ta akan mata za a mata kwana 3. Thumma yaudu ila nisa'ihi, manzo Allah ya ce daga nan kuma sai ya koma ya fara yawon kwana tsakanin matayensa. To shikenan, anan akwai wani ƙabiya da malamai suke kawowa, ƙabiyoyi da yawa. Ta fari, idan mutum yana da mata 3 sai ya auro budurwa ya kawo ta gidansa, zai mata kwana 7. Asali a gidansa wa'annan mata 3 girkin su kwana biyu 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 ake rabawa. Lokacin da kamar mu a nan misali da aka ɗaura Asabar, Lahadi mutum yake tarewa, ka yi kwana 1 da matarka ta biyu, dama daga matarka ta ɗaya sai ta biyu sai ta uku. Matarka ta ɗaya ta yi kwanan ta 2 a girki ta fita. Matarka ta biyu ran Juma'a ka kwana Asabar, kwanan ka ɗaya a ɗakinta, sai aka kawo maka amarya ran Lahadi. Ko kuma ka kwana Asabar wayewar Lahadi, kaga da daddare Lahadi za ka je ɗakin amarya ne, haka ne? Yanzu kaga ita wannan matar yanzu akwai kwanan ta ɗaya a kanka. To anan sai malamai suka ce kana da zaɓi, za ka iya zama da ita amaryar sai ka mata bayani cewa ga abin da yake da akwai, ko kuma ita mai girkin ka tambaye ta alfarma, ka ce ta wance akwai kwanan ki ɗaya, da haka idan kin yarda.
An kama amarya ba daɗi ranar farko an kama ta a ce yau za ta kwana ita kaɗai, ba daɗi. Da haka zan je ɗakin ta in kwana. Idan na yi kwana na 7 zan dawo in biya ki kwanan ki ɗaya, sannan sai in je wajen matata ta uku sai in kwana ita ma kwanan ta biyu, sai in koma wajen matata ta ɗaya in kwana kwanan ta biyu, sannan sai in zo wajen matata ta biyu in kwana kwanan ta biyu, sannan sai amarya ta shiga tsakani. Shi ne faɗin maza da ke cewa sun mai udu ila nisa'ihi, sannan sai ya koma wa kan matansa.
No.
Ya yi kwana 7 ita, to yanzu sai ya zagaye matansa gaba ɗaya sannan ya dawo kanta. Shi ne sun mai udu ila nisa'ihi, in ya kwana 7 ɗinta sai ya zagaye matan shi duka sannan zai dawo kanta. Mun gane sannan? Ko kuma idan ita wannan mata ta sarayanta haƙƙinta, ta ce a babu kuma na riga na yafe kwana ɗayan, na ma yafe maka, to sai ya can kai kwana 7 ɗinka. In kai kwana 7 yanzu ka dawo, za ka zo kan matar da wannan ta biyun ta fita a girki, ta uku kenan ba, ita za ka zo ka kwanan ta biyu, sai ka koma kan mata ta biyu ta farko, sai ka dawo kan mata ta biyu, sai ita amarya ta shiga tsakani. Ba wanda ya ce sai ka jera su a girki cewa wai daga ta ɗaya sai ta biyu, in wani ta number 1 ta fita, number 2 ta shiga girki, in number 2 ta fita, number 3 za ta shiga girki, in number 3 ta fita, number 4 ne za ta shiga girki. Ba wanda ya sa ka wannan tsari. Ana duba a ina auren ya zo ya tsara, ita ina ta shiga, sai ga tsakanin wani lokaci ta huɗu ta shiga tsakanin ta ɗaya da ta biyu. Allah sun gano nan kabiyar.
No.
Mun gano sannan? Sannan idan miji yana da mata guda biyu, lokacin da za a yi auren wannan karamar budurwar za mata kwana 7, sai uwar gidanta ta da yamutsi sai ta yi yaji. Bayan an ɗaura aure sai ta yi yaji, ko kama ɗaura aure sai ta yi yaji. Kun ga bata gidan? Lokacin da ya gama kwanan shi 7, ranan gama kwanan shi na 7 sai ta dawo. Yanzu a nan in dai har ta dawo, malamai suka ce tana da haƙƙin za ka koma kanta. Kun gano sannan? Amma idan ka riga ka kwana a ɗakin waccan, kuma kamun su yi yamutsin, kamun ta tafi, sun yi akan kwana biyu ne haƙƙinsu. Yanzu ka yi kwana 7 a nan, ita bata dawo ba. Yau da za ka yi kamata ka koma ɗakin ta bata nan, kuma sun yi akan su raba kwana biyu, sai kai kwana ɗaya da wannan matar, sai ta dawo, to sai ka biya wannan kwanan ta ɗaya sannan ka koma kan waccan. Kamar ta kwana biyu sai kuma a fara rabon kwana biyu biyu biyu, saboda haƙƙinta ne ta sarayantar ta tafi. Ba za ka kore ta ba ne, yaji ta yi, ita ya tafi ba, to haƙƙinta yanzu ya rushe. Sannan malamai suka ce a ƙadiyyar da mace za ta tafi anguwa, auren ƙanwata, sunan ƙanwata, waye ta tafi kwana, kana da hurumi, kana da dama. Wannan kwana biyu na wannan mata ne ta gama, za ka koma ɗakin uwar gida sai aka ce wata sai tafi mata wanka. Yanzu ba za ka je ɗakin ta ka dinga kwana kai kaɗai ba, wannan ba daidai ba ne. Haka ake yi, ba daidai ba ne. Akwai mutumin da na gani matansa biyu, wannan tana aikin gwamnati, nurse ce, tana aikin kwana, wannan kuma matan shi tana zaune a gida, full housewife. In yayi kwanansa biyu a gidan nan, ita wannan sai ta ƙi yadda ya ci gaba da kwana da ita, sai ya zo gidan amaryar shi da ba kowa, sai ya kwana shi kaɗai, Allah sarki kamar goro. Lokacin da mace bata nan, malamai suka ce idan mace bata nan, haƙƙin kwananta ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kiran Mariya baiwarsa, ya tara da ita a kwanan wata daga cikin matansa, ko Ummu Salama ce lokacin bata nan, har ta zo take so ta tada hankali kuma a shimfiɗar ita matar. Shine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai haka ina ma haramta wa kaina ita matar. Shi yasa Allah ya ce ya nabi lima tahrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafur qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Za ka warware rantsuwar kawai ka cigaba da tarawa da baiwarka, babu komai. Da haka tana da wannan damar. Da haka wannan shine abin da malamai suka ce, za ka koma kan matanka gaba ɗaya sai ka tara da su saboda sun jima babu miji, sannan sai ka zo ka a inda ta shiga nan ita ne gurbinta kawai. Kuma na ganewa nan ne gurbinta. Istihbab namba 6, istihbab iznihi laha fi tamrid ahli muharimiha. Babu laifi ko matarka izinin ta je ta yi jinyan wani daga cikin muharamanta, babu laifi. Wa janazati idza mata, idan wani dan uwanta ya mutu babu laifi ka je ka ba ta dama ta je ta halarci jana'izarsa. Wa ziyaratu aqaribiha ziyaratu la tudri masalih zawj.
Babu laifin ta nemi fita anguwa ka ba ta dama, matuƙar a wannan fitan ba zai tozarta haƙƙinka na mijinta ba. Wannan malamai suka ce har ma da sallah, shi sa manzo Allah ya ce la tamna ma Allah masajidallah. Mace ce zan tafi sallah, kada ka ce ba za ki je ba. Bar ta fita in dai har an samu amintuwa. Wannan su ne iya haƙoƙi da malaika guda shida. Kamar da faɗa muku su 15 ne. Akwai haƙƙi na bakwai. Akwai haƙƙi na bakwai. Malamai suka ce mula'abatiha. Haƙƙin matarka ne daga cikin haƙƙoƙi da ake so ka sauke mata shine ka dinga wasa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha take cewa wata rana mutanen Habasha sun zo garin Madina. A cikin farfajiyar masallacin Annabi a nan za su yi wasan su na tsalle-tsalle. Ta ce sai na zo Annabi na ce masa, na ce ya Rasulullah, ina so in ga wannan wasan. Sai manzo Allah ya ce to zo. Annabi sai ya ɗaura hannunsa haka a dokin ƙofa. Aisha sai ta ɗaura kuncinta nan a kan kafaɗan manzon Allah. Annabi ya tsaya tana ta kallo, tana ta kallo. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce min in tafi ba ko ya gaji, sai da ni na gaji da kaina na kosa na koma gida, sannan manzo Allah ya wuce. Farkon auren Aisha, Annabi ya ce Aisha ya zo mu wasan tsira mana. Ta ce ai mana, on your mark, set, ready, go. Sai ta guje wa Annabi. Lokacin yar kankanuwa ce hakan nan. Manzo Allah da ya bar ta ta ci nama. Gidan manzo Allah akuya tinki ake yanka matsayin naman miya. Ba karanta ne. Ba karanta. Ba maganar nama 50. Wani a wurin yan chat bai san su suna son nama da yawa ba. Ya je sai nama kilo 1. A wakuriya a gidan da ya kawo ya ba ta ce ga nama, ta ce to ba laifi. Da ta buɗe ta ga nama kilo, ta ba su saba cin nama kilo a zuwa a miya ba. Ta ce me miss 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 miss. Ta ɗauka na kuriya ne. Nama ya yi kaɗan. Gida annabi ba karanta. Aisha ta ƙiba. Manzala sai ce Aisha ai guje guje, ta ce to. Annabi sai ya tsere mata. Annabi sai ya ce 1-1. Tilka biyazi. Kiran na kin guje mun na rama. Annabi yana wasa da matansa, shi yasa haƙƙi ne ka dinga wasa da matarka. Sannan malamai suka ce daga cikin haƙƙinta shine hirar dare, asumru shine haƙƙinta na takwas, hirar dare. A ina malamai suka samu wannan? Suka ce hadisin Ummu Zar, wadda manzo Allah ita da shi da suka wani dogon hira da dare, hadisin Ummu Zar'i. Ta ce manzo Allah wata mata wani ta ce mijina ai kaza kaza, dogon hadisi za mu zo mu yi shi a karatun mu na Shama'il Muhammadiyya. Sannan haƙƙi na tara, malamai suka ce wajibin ka ne ka karantar da matarka. Yasa Allah yake cewa ku anfusakum wa ahlikum naran. Dole ka zauna ka karantar da matarka. Idan ba za ka iya ba sai ka tura ta inda za ta je a karantar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake garin Madina, mata suka ce ya manzo Allah, wai kai annabin maza ne ko kadai ko da mata? Manzo Allah ya ce har da mata. Suka ce ya manzo Allah, to mu ba a sa mana ranar karatu ba. Annabi sai ya ce to ku dinga taruwa a gidan wanci rana kaza da rana kaza, zan dinga zuwa ina ba ku karatu. Har annabi da sai na zuwa ina ba su karatu a wannan gidan sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk hadisan Ummu Zar hadisan Abu Zar ne. Abu Zar al-Ghifari akwai matarsa Ummu Zar. Duk hadisan Ummu Zar hadisan Abu Zar al-Ghifari ne. Da haka in ya je jiyo hadisi a ga wajen manzo Allah sai ya ce Ummu Zar zo ki ji. Annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, annabi ya ce. Sa duk hadisan zaka samu an Ummu Zar an Abi Zar an Ummu Zar an Abu Zar. Da haka mijinta daga yaji sai zo ya gaya mata. Da abin da ya ji manzo Allah sai zo ya juye mata. Da haka haka ake so duk abin da ka ji mun faɗa yanzu tsakanin awa ɗaya nan sai ka je ka zaunar da matarka, sai ka ce zauna ki ji. Daga farko sai ka fara har ka ciki. Nan ba ta 10. Malamai sai suka ce haƙƙi na 10 ana so ka kawar da kai a wasu laifukkanta. Kana kallo mace ta yi ɗan wani kuskure, kada ka ce kai ka zama balbalin bala'i, duk abin da ta sai ka mata masifa. Jaka, sokuwa, sakarya, wawuya, ƴar ƙauye, yanzu kina kallo kike kaza, a'a ba a yadda ba. Sai sa manzo Allah yake cewa la yafriqu mu'minun mu'mina. Manzo Allah ya ce mu'mini baya kyaran mu'mina. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Annabi ya ce idan ya ki wani ɗabi'unta da halinta saboda baya da kyau, annabi ya ce akwai wani kuma da zai so. Babu ɗan adam 100% babu shi, Allah bai yi shi ba. Wannan halittar Allah ce, al'azizu mabuwayi. Duk ɗan adam yana da kashi irin nashi, imma a waje kaza, imma a waje kaza. Amma ka samu mace cif cif a ce komai 100% Tsafta, kwalliya, iya magana, iya soyayya, rangwada, kaza kaza, sai ka samu kuma a babin nafi sai a hankali. Wata sai ka samu ta iya komai, amma tsakaninta da yan uwanka kuma zaman doya da manja ake yi. Wani za ka samu ta bi ta riƙe yan uwanka cin da taya 5 and 6, amma ita da kai kuma yaƙi ake yi. Wallahi duk akwai. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce in ka ga wani ɓangaren ta faranta maka, in ta yi wauta a wani ɓangaren, annabi ya ce sai kai kaman baka gani ba. Sallah ya baka mamarka abinci ba, sai kai kaman baka gani ba. Idan ka tashi kai ai kana da hankali. Kana da hankali. In kana so ka faranta matarka, sai ka ɗauki plus ɗin, sai ka fita da shi. Sai ka je hotel ka sami hotel ka ce zuba min shinkafa, zuba min miya, zuba min nama. Sai ka ce mama, maman suwanci ta ce in kawo miki wannan abincin, abincin sallah. In ta maka waya, hello maman suwanci, Allah sarki, na ga sako, Allah ya saka. Wani sako kuma? Ce a ni na ga sako, Allah ya saka. Ko kuma ka ce kar ma ki tambaye ta mama saboda tana aiki da yawa. Ko kuma ka ce mama ta ce miki godiya, ta godiya, ki ce to ni na san me ne. Kawai ka huta. Eh, wani abin sai an tallafa ka. Idan mamarka ta ƙi matarka, saura ƙirin ta bar gidanka. Ka kula da wannan. Yushiku an tatruka baitaka. In har mamarka ta ƙi matarka, ta sa matarka a gaba, saura ƙiris auren ku ya ɓalle. Wallahi. Namba na 11, al'iffa. Malamai suka ce ana so ka sama matarka cikakkiyar kamewa. Yasa Allah sarki ya ce ba a yadda mata annabi sallallahu alaihi wasallam ya nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Ana so kama matarka mutuncinta. Sannan kuma haramun ne, haƙƙi na 12, kada ka yi abu da ita kai da ita da daddare ka zo kana yaɗawa. Shi yasa manzo Allah yake cewa kafa bil mar'i isma, ya ishi mutum ma keken zunubi da gobe kiyama ba sai ya nemi ƙari ba, shi kaɗai zai kai shi wuta. Matar shi su yi kwanciyar aure, ta ba shi haɗin kai, ba ta haɗin kai. Manzo Allah ya ce zai zauna a majalisa da safe cewa kai ya sa bari ku ji abin da ya faru jiya da daddare. Annabi ya ce kai dan wuta ne. Nan ba na 14, ana so ka dinga mata ado. Idan ka yi wanka ka sa shaddar ka, ba daga ban gida daga ka sa kayan ka tota na tafi, ba daidai ba ne. Idan ka yi wanka an za ka fita kamar ƙarfe 9 ko 10, sai ka zauna kamar tun 8:30 ko 9, sai ka sa hularka a 90 degrees, ka sa kayanka ka basar, ka riƙe waya kana ta browsing. So ake ta ga kwalliyar kamar da kake so ka ga tama kwalliya. Wala wannan mithlu ladhi alaihinna. Amma tsakaninka da matarka kullum sai wata tsinanniyar jallabiya ta yi sifirin. Akwai wani yana da yaya har da jikoki, bin ji masa tun wanda aka masa aure ita. Ta tsufa, ta yage, ta yi spring, ta yi wani abu, zanen jikinta duk babu. Nan ba na 15 na ƙarshe, husnul zan, ana so ka kyautata mata zato. Yasa Allah yake cewa inna ba'da zanni ism ijtanibu kasiran min az-zanni. Kada kawai kaga matarka ta fita ta dan dawo ka ce kai kin nan ban yarda da ke ba, ko dai kin ji wani tsohon mijinki ne, dama ba zaura ka aure ta ba a so. Ana so zannu bil mu'mina khairan. Manzo Allah ya ce ka dinga kyautata mu'minai zato, da ana so ka zama zato alkhairi. Wannan shine ƙarshen haƙoƙi guda 15. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.